الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan yammaci ta Asabar daga 28 ga Rabi'un Thani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, da kuma yayi daidai da 19 ko 20 ko ga watan 9 2025. Allah ya samu wani lafiya. Muna cikin hadithi wato na biyu daga cikin hadisai na Arba'unan Nawawi, inda muka tsaya aka yi Annabi sallallahu aka tambaye shi fa akhbirni an sa'ati. Anan muka tsaya satin da ya gabata. An ce wani ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa tambayoyi kaman haka, har muka iso game da ya tambaye shi fa akhbirni an sa'ati. Ya ce masa, ya Rasulallah, ka bani labari, ka sanar da ni game da shi wato tashin kiyama. Ya tambaye shi game da babban lamari, game da babban lamari shine tashin kiyama, yaushe ne za a yi tashin kiyama, shine ne tambayar din kenan. Don haka wannan babban tambaya ne. Annabi sallallahu yake cewa utitu mafatihal ghaibi illa al-khamsa, yake cewa an bani mabudin wato ilimin abun da yake ɓoye sai da ababe guda biyar kawai. A wata ruwaya ya ce uditu mafatiha kulle shay'in illa khamsi, an bani mabudin ababe duk wani abu amma sai ababe guda biyar. To ilimi yana game da sanin tashin kiyama yana daga ciki. A ce wa'annan Allah sarki bai sanar da shi ba. Sanin yaushe za a yi kiyama wannan sai Allah ne ya sani, kuma an san ranar Juma'a za a ma ba a san wace Juma'a ba ce. To don haka wannan kala sai ya ce, Annabi ke ce masa mal mas'ulu anha bi ala min al masail. Sai yake ce masa za ka ɗauko al mas'ulu tukun, ya ce al mas'ulu wanda ya yi tambayan nan anha game da shi labarin tashin kiyama, sai ka ɗauko ma ka hada da wannan ka ce ma bi alama, shi ma bai sani ba, minal masail, balle wanda aka mai tambaya. Haka fasaran take. Mal mas'ulu anha bi alama, wanda ya tambaya ma bi alama minal masail, yadda ake fasaran sa ada ba ake take ba, wai ma bi ala shi ma shine wanda ya fi sani ba, haka ba ne. Almas'ulu wanda ya tambaya anha game da tashin kiyama, ma bi alama shi ma bai sani ba, minal masail balle wanda aka mai tambaya. Mana duka da taƙaice in dai tashin kiyama ne ba a san yaushe ne za a yi ba, amma an san ranar Juma'a na ba a san wace Juma'a ba ce. Ina fata na fahimta. To don haka wannan shine kenan. Kala ya ce to tunda har haka fa akhbirni an amaratiya, to don haka a bani alamanta, labari game da alamanta, don kowane abu yana da alama. To menene alaman tashin kiyama? A nan za a ga alamomin tashin kiyama ba wuce guda biyu da sallama ya kawo a nan, saboda tambaya ne aka mai ya ba da alamomi kaɗan, amma alamomin tashin kiyama suna nan da yawa tirim. Ko ababe da suke wakana a yanzu alaman tashin kiyama na, amma babu shi a cikin wannan hadisin. Ina fata muna fahimta ko? To shi yasa kwanaki ne magana ce in har za a yi littafin a yadda abubuwan suke, to kowane abu ya ƙunshi abubuwa da yawa ne. Shine jawami'ul kalim kenan. Yanzu kaga nan tambaya game da alaman tashin kiyama, Annabi sallama ya ba da anan guda biyu, amma suna da yawan gaske. Idan muka ce za mu ƙirga wasu daga ciki, to shi ɗin ma'anan iya wannan gun yau ma za mu tsaya, shi ma ishe mu karatu. To amma tunda muna so mu tafi da abun da za a yi, kowa ya san ya tafi da abun da ya karanta, to ko da za mu taɓo wasu kaɗan daga ciki za mu taɓo. Kala ya ce an ta yi dal'amatu rabbataha, alaman tashin kiyama an ta yi dal'amatu rabbataha. Al'amatu shine kuyanga.
Wanda bayi ne wanda sarakuna suke kamawa a da. An tali da idan aka je yaƙi fa, idan aka je yaƙi aka kama irin mata, to sun zama bayi. To a alaman tashin kiyama, al'amatu, ita wannan kuyangan ummu walada, an tali da za ta haifi rabbataha, ma'ana shugabanta wanda zai lura da ita, zama ta shine shugabanta. Ma'ana wannan gurin ya samu fasara daban-daban daban, ina ga ya fi 30. Me ake nufi da wannan gurin? To wasu suka ce a ana nuna alaman mulki na ƙarshen zamani, wa'anda ba su ne yayaye asali masu dangi su ne za su dinga suna mulkan mutane masu dangi masu daraja. Duk an fasarta haka. Hadisi ma ta zo ƙarara akan wannan alaman ta shige, kuma abin da yake faruwa kenan a yanzu. To kaga da sallama ya faɗi labarin abun da yake wakana tun lokacin sa har yanzu abun din yana faruwa. Amma lokacin da ya ba su labari wannan abu, amma ya ce daga alamanta kusa daga tashin kiyama haka abubuwan za ta faru. Wasu suka ce a'a, za ka haifi ƴaƴa ka zo ka samu ka zo ka sha wahala a kansu, daga ba su zo su zamanto wani abu, kuma kai ka samu su wahala a yadda muke gani a yanzu. To duka an fasarta. To duka daga cikin alaman tashin kiyama za ga wa'anda za su shugabanci mutane wato masu ƙanana ne akan wa'anda suke mulka. Ina fata na fahimta. To haka wannan shine kenan alama ta tashin kiyama ta farko. Akwai wata ruwaya na Abdullahi ibn Mas'ud in ban manta ba, da Ibn Umar in ban manta ba, ya ce a ƙarshen zamani yasudu kullu qabilati munafiquha, ya ce kowane jama'a wa'anda za su zamanto shugabanni ce na munafikan wa'annan al'umma. Wasu ka ce kabilati, a kowane yanki, kowace jama'a za a samu tambadaddin mutane su ne za su mulke su a wannan lokacin. To wasu suka ce hadisin ne yana da hukumul marfu. To Imam Ahmad ya ruwaito shi, Tabarani ya kawo littafinsa Al-Kabir, duka akan wannan ruwayoyi. To don haka alamar tashi kiyama an taidal amatu rabbataha, kuyanga za ta haifi ma'ana shugabanta, ta zo shugabanci mutane. Hata idan aka bibi za ka ga tarihin abubuwan abun da yake wakana. Na biyu ya ce wa an tara alhufata al'urata al'alata riya shayi ya taɗawaluna fil bunyan. Bayanin hadisin ma a jawami'ul kalmi sun fi ma akan wannan abun da muka faɗa a ƙasa a yanzu. Yace wa an tara, zaka gani alhufata, alhufata masu ƙarancin abun sawa shine alhufata. Daga alhufata shine wanda yake da abun sa amma abun sa din bai sai shi bai, takalmi shine abun takawa, shine alhufata. Al'urata masu ƙarancin kayan sawa, ba wai kamar yadda ake fasata da masu ba su da kayan sawa ko ba ka ba ne. To ba haka ba ne. Al'urata shine masu ƙarancin kayan sawa, suna da kayan amma kayan ba a wadace ba. Al'alata wasu talakawa wanda ba su da komi. Riya sha'i masu kiwon dabbobi. A sha'i shine dabbobi ne, dabbobi kowane iri ne. Ma'ana a taƙaice talakawa, yan ƙauye, jahilai, ya taɗawaluna fil bunyan, za su zuwa ƙarshen zamani suna tsawaituwa, suna gasan wajen gini. Ya taɗawaluna ɗin nan ma'ana masu malai suka ce a ya tabahaluna ne, suna gasa ne akan gini. Abinda muke gani yanzu, zaka yanzu mafi yawa masu manya-manyan gini a cikin gari gaba, zaka ga mafi yawa 'yan ƙauye ne, wanda an shigo an samu kasuwa saka ga to shikenan gaba da an shiga gari. Ina fata na fahimta. To a fassara ta farko kenan. A fassara ta biyu, mutum malai suka ce sannan kuma a cikinsu ake samun shugabanni wasu ko daga cikin gefen gari. Nan ma shi ma hadisi ya zo karara akan wannan ruwayan na biyu. Akwai hadisin cikin tafi Imam Tabarani ya zo a haka, amma suka ce Ibnu Umar Ibnu Khattabi ya koro bayani a wasu malamai suka ce hadisi yana da hukumin marfu da ya ce ya tadawaru na fil bunyan ɗin nan, ya ce sannan kuma wa hum ru'usun nasi, su din wasu ne za su dinga suna shugabantan mutane.
Ina fata na fahimta. Ruwayan hadisi suka da kusan hadisai guda 14 akan yan gefen gari masu kananu su suke mulkan mutane. Ina fata na fahimta. To don haka wannan yana daga cikin alama na tashin kiyama. Alamomi suna da dama. Ya tabahan nasu, mutane suna diga yi alfahari ma da irin kabila nan ma, mu kaza ne, ku kaza, duka akwai, duka alaman tashin kiyama ne. To don haka Allah ya samu dace. To don haka wa an taral hufata, zaka ga alhufata masu ƙarancin abun sakawa shine takalmi, al'urata masu ƙarancin kayan sawa shine al'urat, daga al'uru ne, al'alata wato masu ƙarancin abun hannu shine talakawa, riya sha'i masu kiwon dabbobi, ya taɗawaluna wana suna tsawaituwa suna gasa, wasu suka ce fil bunyan wajen gine-gine. Wannan shine kenan fasar wannan gurin. Sun man dalaga, sannan sai ya tafi wanda ya wannan tambayan, sai ya ce falabistu maliyan, sai muka zauna maliyan ɗan tsawon lokaci. Don maliyan yana ɗaukar ɗan tsawon lokaci. In ka ce maliyan tsawon zamani, to ya nuna kenan an bar wannan gurin. To maliyan ɗin nan zama ne na ɗan tsawon lokaci. Inda za ka gane kuma aka daga mallu kosawa ne, ya mullu kosawa ne. Inna laha la tamallu hatta tamallu, man sarki cewa Allah ba zai kosa ba har ku kosa ku. Manan zaka ɗauki ibada, ka ɗauki ibada da zaka iya, saboda inna laha la yamallu, Allah ba zai kosa da ba da lada ba hatta tamallu har ku kosa. To shi na sai maliya nan ɗin nan ba yadda aka fasa ta da a ce maka an zama tsawon zamani, a ba tsawon zamani ba ne. Ya ce maka tsawon zamani ya daɗe, asalin maliyan ƙaramin zama ne ake nufi, ma'ana mun zauna har mun kosa da wannan zaman. To shi ne ce falabisu, sai ya zauna maliyan tsawon lokacin da ya wannan tambayar. Tun makara sannan annabi ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadiri mani sa'il, ka san wanda ya wannan tambayan? To akwai wata ruwayan da ya zo da ya tafi, annabi ya ce ku nemo min shi ku dawo da shi. Aka tashi ba a gan shi ba. Annabi ya ce Jibril ne saboda ya koya muku addini. Shi wannan hadisin ya samu ruwaya daban-daban. Ta yi wani yana bincike samu ruwayan wanda ba wannan ba, ba laifi ba ne. Saboda malamai suka ce ziyaratu sigati an tubbalu ilam tunafi ma rawahu abdalu. Ƙarin amintattu a hadisi ana karɓa muddin ruwayan nasu bai kore ruwayan wanda suka fi su ba. To wannan hadisin ya samu ruwaya daban-daban daban, gaskiya ya fi 20 wanda muke karantawa a yanzu, kuma zaka samu hadda ziyada, hadda ziyada. To kar ka ɗauko don ka samu wannan ɗin ka ɗauko iya wannan ɗin ka, a'a, akwai shi ruwa da kowa da yadda ya ɗauko. To a wata ruwa ya ce ku maido wannan mutumin gare ni. Aka tashi ba a gan shi ba, sai ce musu Jibril ne ya zo saboda ya koya muku addinin ku. To shine ya ce bai sani ba. Qultu, nace, inji Umar, nace Allahu wa rasulu alamu, Allah da manzo wato su suka sani, ban san wanda ya wannan tambayan ba. Kala ya ce fa innahu Jibrilu, wannan Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum, saboda ya koya muku dinakum, addinin ku. Rawahu Muslim. Ma'ana wannan hadisin wasu suka ce kuma hakan yake, babu laifi malami yana zaune da almajiransa, idan aka ga wannan abun da malami yake karantar da su yau da gobe, wani zai iya zo ya yi tambaya akan wannan saboda ɗalibai su tabbatar abun da ake ɗin nan gaskiya ne. To ma'ana ya zo ya ƙara nuna musu abun da annabi yake kai ya koya musu wannan abun gaskiya ne, shi yasa ya zo saboda ya koya muku addinin ku ne. Sannan sai ya zo ya tambaye shi akan cikakken addini, abun da ake buƙata, imani da musulunci da kyautatawa, sannan da tashin kiyama da alamomin tashin kiyama. Saboda mai? Saboda su yi shiri su san lallai akwai wani abun da yake gabansu. Ina fata an fahimta. To Allah ya samu dace. To sai hadisi na uku. Al-hadithu thalith, hadisi na uku, an Abi Abdurrahman, daga Abi Abdurrahman shine Abdullahi ibn Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji ma'aiki yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ababe guda biyar. Aka gina musulunci akan ababe guda biyar, ma'ana shine asalin foundation.
Na farko shine shahadati an la ilaha illallah, tabbatarwa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kowa yana furta, kowa yana faɗa. Amma mu gane kuma akwai ababe da suke warware shi, shine abun da ake buƙata. Zaka karatu kaman yana da sauƙi gun, amma bai da sauƙi. To shine ya ce shaidawa babu bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana ka tabbatar babu wata ibada da ake nufi fa, babu wata ibada da za ka yi in ba na Allah ba. Fasara ta farko kenan, shine la ilaha illallah, ba abun bautan nan, ba a bautawa Allah da wata ibada sai wanda Allah yake buƙata. Ma'ana duk ibada da ka saka Allah farko dai kam ka tabbatar ba za ka bautawa gunki ba sai Allah. Abu na biyu, babu wata ibada da za ka yi da ake buƙata in ba wadda Allah ya kawo ba. Na farko kenan. To wannan shine fa kalmar la ilaha illallah naka ya tabbata, haka ake buƙata. Abu na biyu babba ya ce wa anna Muhammadar Rasulullah, lalle annabi Muhammadu ka shaida manzon Allah ne. Shaidawa farko shine abun da ake buƙata. Abu na biyu kuma ka tabbata duk abun da ya zo da shi kana yi, kana ƙaunansa, kana yi duk abun da ya zo, baka kiyaye da abun da ya zo. Masala ke cewa kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba, ya ce duk al'umma za su shiga aljanna sai wanda ya gi. Suka ce ya Rasulullah, wa man ya aba ya Rasulullah, zai gi shiga aljanna? Yace man ada'ani, wanda ya min biyayya ya shiga aljanna, wa man asani, sannan wanda ya saba mini kuma shine wanda ya gi. To don haka kada a saba manzon Allah wajen abun da ya kawo da abun da ya ce ayi ayi shi, abun da ya hana kuma nan kuma a hannu. To wannan shine lallai ka tabbatar manzon Allah manzon Allah ne. Saboda abun da yasa, don da yawa akwai wanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna furta suna tare da shi, amma saboda munafurci kaga ganin manzon Allah suka bai amfane su ba. Ko ya amfane su? Irin su Bai bin Abdullah bin Ubay bin Salul, kaga bai amfane su ba. Akwai munafukai tun a zamanin sun gan shi, sun ce sun yarda da shi, amma me ya saka su wuta? Ba su bin umarnin manzon Allah, ba sa bin abun da ya kawo. Su damuwansu daban ne, rusa musulunci ne damuwansu. To don haka sai cewa kana son sa a baki, baka bin abun da yake kawo, abun da ya kawo, to tafiyan ka ɗaya da wa'ancan mutane. Allah ya tsare mu. Yace na uku, ya ce wa iqami salati, da tsaye da sallah. Manzala ke cewa inna bainar rajuli, tsakanin mutum, wal kufri, da kafirci, ya ce wa shirki, da shirka, shine barin sallah. Kaga shi da gimshiki mai kyau kenan. To don haka abin da aka gina musulunci akwai tsaye da sallah. Manzala ke tsakanin mutum da shirka da kafirci da barin sallah, ma'ana kada kana barin sallah ka kafirta. Masala ke cewa wato imadu dini likulli amrin, ya ce likulli amrin rasun, kowane abu yana da kai. Yace kan musulunci shine kalmar shahada da ce babu bautar gaskiya sai Annabi sallallahu alaihi, babu bautar gaskiya sai Allah, sannan masalkon manzon Allah ne. Yace likulli shay kuma imadu, kowane abu yana da gimshiki. Yace wa imadu dini as-salatu, ya ce gimshikin sallah, gimshikin addini shine wannan sallah. To don haka sai mutum yana barin sallah ya kafirta. To kaga wannan ka shine foundation kenan. Sannan sai ce wa ita'i zakat, sannan sai da ba da zakka, sannan wa hajjil bai, sannan sai yin aikin haji, sannan sai yin azumi watan Ramadana. Bukhari da Muslim suka to wannan hadisi. To wannan yake nuna wannan shine dai gimshigi. Masala yake cewa ta hadisi yake cewa arba'un, ababe guda huɗu, ya aka rasa ɗaya daga ciki, ya ce ba za a karɓi ibadarka ba sai ka kawo su. Saboda ya san guda biyu nan kan dole ne, sai ya ɗauko abu guda huɗu. To shine sai ya ɗauko da sallah da zakka da aikin haji, sannan kuma da azumin watan Ramadana. Yace wa abu guda huɗu in ka kawo ɗaya baka kawo ɗaya ba za a karɓa ba. Guda huɗu kenan, saboda dama farkon nan ka shi kan dole ne ka tabbatar da su. To don haka wannan shine kenan an gina musulunci akan ababe guda biyar, sannan ko an nuna mana wannan ababen, to dole ne farilla ne yin su, barin su rusa musulunci ne. Sai hadisi na huɗu, an Abi Abdurrahman, an kabo daga baba Abdurrahman, shine Abdullahi ibn Mas'udin. Kada manta Abi Abdurrahman suna nan su kusan guda biyu. Abi Abdurrahman na farko Abdullahi Ibn Umar, ana kiransa da wannan lakabin. Sannan sai Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma ana kiransa Abi Abdurrahman.
Kamar irin su Abu Umama al-Bahili, muna jin su, su ma guda shida ne cikin sahabbai, guda shida ne. Akwai da ake kiransa al-asma'u wal kuna, suna da lagabi, littafi ne da wani ya yi shi, suna da lagabi. To akwai wanda lagabin su da sunan su ya zo daidai. To da wannan Abdullahi Ibn Umar da shine wanda ya rubuto hadisin nan har yanzu, da ba za a kawo Abi Abdurrahman ba, sai a ce wa aidan, har za a ƙara a kansa ne, ko kuma wa anhu. To da an Abi Abdurrahman shine Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallama ya ba mu labari, wa huwa sadiqul masduq, alhali shi kuma as-sadiqu mai gaskiya ne, al-masduq sannan kuma abun gaskatawa ne. Abdullahi ibn Mas'ud a wannan hadisin da za mu karanta shi ma ya samu ruwaya daban-daban. Don da ya faɗi wannan hadisin sai da wasu ka haɗa shi da Allah, wannan labarin da ka ba mu daga wajen manzon Allah kaje daga wajen manzon Allah na ji shi, zai aka masa akan wannan hadisin. To don haka shi ma yana da ruwaya daban-daban daban-daban, akalla ya kai guda 10. To shine yake cewa shi wa huwa sadiqu al-masduq, wace manzon sallama ya ba mu labari, amma shi as-sadiqu ne, mai gaskiya ne, sannan ko abun gaskatawa ne. Manzon Allah duk abun da ya faɗa babu musu. Duk ibadarka, duk ƙaunanka manzon Allah, in ka ƙi abunsa ɗaya, wallahi baka cikin musulunci. Wasu suka ce farce manzon Allah ka ce bai maka ba, wallahi ka kafirta. Gashin sa fa in ka ce bai maka ba, ka fita musulunci. Ina fata na fahimta. Saboda mai? Saboda darajansa. To don haka duk abun da aka inda aka ce maka annabi ne ya faɗa, to wallahi ka yadda. Idan ka yadda wani ya ruɗe ka akan wani abu, kana sukar sunonin manzon Allah saboda biyan bukatan wani, to fa akwai damuwa, wallahi akwai damuwa. Don abun sa ɗaya in kace bai maka ba, abu ɗaya, to ya dace ma a fille kanka. Amma yanzu saboda rarrabuwa al'umma yanzu a yi a soki sunonin manzon Allah saboda a tabbatar da wata bidi'a, mutane ba za su damu ba. To don haka ya kamata ka yi karatu saboda ka san abin da kake ciki. To don haka as-sadiqul masduq ya ce inna ahadakum, lalle ɗayanku, yujma'u khalquhu, ana tara halittansa, fi batni ummi, a cikin ciki mahaifiyansa, 40 yawman, kwana 40, nutfatan, ya zama gudan mani. Ma'ana kwana 40 na farko mutum yana nan gudan digon mani. Summa yakunu alakatan, sannan sai ya zama gudan jini, alakata, shi ma kwana 40. Misali haka, misali wa'annan kwanakin an samu kwana nawa? An samu wata 3. To shi yasa a likitance red blood cell yake mutuwa kwana 120, wata 3. Don dama jini yana canjuwa ne a wata 3 yake canjuwa. Shi yasa red blood cell yake canjuwa a me? A wata 3, kwana 120. White blood cell ne yake samu yin kwana 12 zuwa kwana 15, amma red blood cell shi yake canjuwa ne a kwana 120. Saboda wannan kwana 42 shine wata 3. Ina fata na fahimta. Idan kowa da likitoci a nan sun san da wannan, ina fata na fahimta. To don haka hikima ce ta Allah maɗaukakin sarki. To don haka ya ce alaƙatan ɗin nan gudan jini ne kwana 40. Summa yakunu, sannan ya sake zamanto murgatan, tsoka, misa zalka, misalin wannan kwanakin kwana 40. Mana bayan mutum ya yi tsoka, to zai zamanto kuma gudan jini, murgata, zai zamanto tsoka kamar kwado haka, kwana 40 shi ma. Kaga an samu kwana nawa? Wata 4 ko da kwana 10, ba shi aka samu ba? To nan kuma shine hikimar idan mutum ya mutu, mace take takaba wata 3 da kwana 10, ba ka take takaba ba ake yi. To idan aka bi sassalan abubuwan, duk abin da kake gani haka yake tafiya, haka yake tafiya. To don haka haka na haka nan zai zamanto. Yanzu annabi yana nuna musu yadda Allah yake halitta ne, yadda yake halitta. Summa yursilu ilayhi malaku, sannan kuma sai a turo wa wannan tsokan malikun, wato mala'ika. Za a turo masa mala'ika mai hura rai a wannan lokacin. Ma'ana sai don ciki ya kai wata 4, daga wannan lokacin ake samun hura mutum rai daga wata 4. To shi yasa duk cikin da aka zubar a wata 4, To kamar an yi kisan kai ne, don a lokacin an riga an hura rai a wannan lokacin in ya kai wata 4. Fa yanfahu fihi, sai ya hura fihi a cikin wannan tsokan arruha, sai ya hura masa rai, arruhu kenan, sai ya tura masa rai. To daga wannan lokacin to zai zama mutum, mace ne ko namiji, Allahu a'lam, amma daga wannan lokaci ake tura wannan rai. To wa yu'maru, sannan a wannan lokaci aka hura rai ɗin nan, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, Allah zai yi umurni bi arba'i kalimatin, da ababe guda huɗu, shi da kalimatin nan za a rubuta. Ma'ana daga wata 4 daga nan za a rubuta maka abubuwa kamar haka: bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa. Arziki da yawa idan aka ce arziki, kowa yana tunani akan naira ko shine ai ya ce arziki ya ce naira, ba shine bane. Arziki abubuwa ne kusan guda 9 ake nufi arziki, ba wai sai naira kadai ba. Amma in aka ce arziki, mafi yawa abin da za mu fara hanga kuɗi. Sai ce da an rubuta mutum arziki kuma yanzu mutum bai arziki ba, a kai ne baka fahimci ba ake nufi da arziki ba. Shi arrizku abubuwa ne da dama. Suka ce arziki na farko a yi ka mutum ma arziki ne, to ba za ka ba a sa ka zama dabba ba, baka zama bishiya ba, balle a ce a yanka ka, baka zama abun nan ƙasa ba. Ina fata na fahimta. Arziki na biyu, a same ka kai musulmi, shine babban arziki na biyu. Arziki na uku, a same kana da lafiya, shi ma arziki ne. Yanzu ga yanzu wani yana da dukiyan bai da lafiya, ba sai inda hankalinsa yake ba. To amma mafi idan aka yi maganar arziki, to a cikin arzikin lallai akwai kuɗin ma a cikin abu da za a rubuta. To a farko rubuta za a rubuta wajen rizkihi, wajen samun arzikin din, ko lafiya, ko kuma kuɗin, ko mulki, ko sarauta, ko haifuwa, duka akwai. Yanzu wani yana da kuɗi yana neman ya'ya babu, shi ma arziki ya rasa wani arziki. To kada kullum ana magana arziki kai kamar da kwakwalwarka ya koma akan kuɗi, a'a, ba shine kada arziki ba. To don haka shine kenan. Sannan wa ajalihi, da lokacinsa. Ajalihi da lokaci, lokacin mutuwa ko lokacin kariya wannan arzikin, don ajali shi ma kala kala ne. Ajali in arziki akwai lokacin ajalin, akwai lokacin karewarsa. Idan mulki ma yana da lokaci, idan rashin lafiya ma yana da lokacin warkewa ko mutuwa. To wa ajalihi, da wannan lokacinsa shi ma za a rubuta, shi ne lokacin karewa wannan abun da aka baka. Sannan wa amalihi, wato da aikinsa, za a rubuta aikin da za ka yi gaba ɗaya, shi ma wannan lokacin za a rubuta. Daga lokaci ne wasu sahabbai suka ce, ya Rasulallah, tun da ka ce an rubuta wannan hadda aiki, a falana take wala kitabina, ba za mu dogara akan wannan littafin ba tun da an riga an rubuta? Annabi ce, a'a, imalu, ku yi aiki, fa kullu muyassir lima khuliqa lahu. Duk wanda aka sai ma aka sauke masa hanyar da yake saboda abun da aka halicce shi ne. Idan kuma kace zaka dogara saboda Allah ya riga ya gama komai, to sai ka zauna a inda zaka gane kai sai ka tashi gidan musulmi, to haka aka rubuta ka dama. Wannan kuma ya je tashi gidan kafirci, haka aka rubuta shi dama. Ina fata na fahimta. To don haka shine kenan wajen aiki, don gurin nan idan mutum bai kai hankali sai yasa wasu suke faddarewa saboda wa'annan hadisai. Akwai wanda suka ɓadda mutane da iri wa'annan hadisai. Shi yasa Ibn Qutayba ya rubuta littafi su kutu ya kai wannan hadisai da suka samu saɓani da juna, sannan ba samu saɓani da juna ba. To ka gane yanzu an riga rubuta arzikinka, an rubuta ajali, an rubuta aikinka. To sai kaga wani yana shaye-shaye, wani yana sane ko wani yana tare hanya, wani kashe mutane kawai yake yi. To sai ya ce tun da aka dama riga rubuta, to su kawai in doge da wannan aikin. Ina fata ana fahimta ko? To don haka wannan kuma ya yake? Aka ce a'a, ai nan kuma shi ma yana da hukunci a kansa ai. Ina fata ana fahimta ko? Shi ma akwai hukunci a kansa. To don haka akwai amalin, amma Allah bai yi ka saboda ya ƙona ka ba. Wa da ina hunna gillin Shaqiyyun ya zamanto mutumin banza, aw sa'idun ko mutumin kirki. Dama shaqiyyun mutumin banza ko mutumin kirki. Yace duka wannan a tun mutum yana wata 4 aka rubuta. Kansa ake zai ɗauka guri. Gane hadisin nan ba. Da yawa ana karantawa a rubuta aikinka da ajalinka, mutumin banza ko mutumin kirki, duka a riga an rubuta ai. Ko ba haka ba ne? To me ya kamata ka yi? Yanzu Allah ya halicce ka, ya rubuta ayyukan da za a yi, kai za ka ɗauka. Ina fata ana fahimta ko? Bari yanzu mutum ne ka je makaranta kana karatu, a karatun nan akwai courses daban-daban. Ba kai zaɓa, kai ne za ka zaɓi course da kake so ka yi ko? In aikin NEPA za ka yi, in aiki asibiti za ka yi, ba ga suna ministry ba, sai ka zaɓa ministry da kake so, ko ba haka ba ne? To haka hadisin nan yake fa. Don fasaran da ake a da, fasaran ɗin ba haka take ba. In ba haka ba za ka taɓa gane ba. Ai haka sai ka ɗauka kamar Allah mugu ne, inda za ka tafi a fatiyar ake ba. A taƙaice sai wa yu'maru, za a yi umurni a rubuta ababe guda huɗu. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Shine fa idan aka yi umurni aka rubuta ɗin nan, arzikinka, ajali kam an riga an ƙayyade shi, aiki ma an riga an ƙayyade shi. Hakan nan ko mutum ko mutumin kirki, kai ne zaka zaɓa wa kanka, ko ka zama nagari ko ka zama ba nagari ba. Na? Yawwa. Yawwa, to haka ne kenan. Ina fata ana fahimta ko? To shi yasa malamai suka ce Allah ya ce annabi fa zakkir, ka tunatar. Ta yi idan ka tuno ka bar aikin banzan. Da an riga an rubuta haka ɗin nan kam da shikenan ai. Da an riga an liga maka kai dan wuta ne, magana ya ƙare. Amma da Allah sai Allah ya watso ayyukan din, kai zaka zaɓa. Duk wanda kaga aiki da yake shi ya zaɓi aikin da yake yi. Yadda na mana misali da idan ka karanta makaranta ko sai ka ɗauki course da kake so, to ka rungume su mana gaba ɗai. Eh? Ai kowa zai zaɓa ko? To yadda kake zaɓen aiki, haka Allah mai yi wannan, kai zaka zaɓi aikin da zaka yi. Ina fata na fahimta. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi Allah ya aiko shi wajen mu ai. Ba shine manzo na ƙarshe ba? Ai ya zo da ibada ya wa'u cikin mutane. Ko ka ɗauki abin da annabi yake buƙata ka tsira, ko ka ɗauki wani abu daban ka je ka shiga uku. Ina fatar ai ba zaɓen aiki ba. To kowane abu yana nan a bayyane, duk wani abun da ka sani yana nan a bayyane, ba abun da yake a ɓoye. To don haka Allah ya samu dace. To don haka ku fahimci hadisin nan a haka, idan aka yi wannan umurnin ga yanayin ɗaukan aiki, kai zaɓa, kai ne zaka zaɓa wa kanka aikin da zaka yi. Allah ya sa dai mu yi aiki na gari. Sai ya ce fa wallahi allazi la ilaha gairuhu, ya ce na rada da Allah wanda babu wani abun bauta in ba Allah ba. Ya ce inna ahadakum, lallai ɗayanku, la ya'malu bi amali ahlil janna, yana aikata aiki iri na 'yan aljanna, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un, har tsakaninsa da wannan aljannan ba wuce taki ɗaya ba. Ma'ana da ya mutu da zai tafi aljannan. Amma fa yusbiqu alaihi alkitabu, sai a juya masa wannan littafin nasa. Yusbiqu juyawa ne, yusbiqu ana iya daga rigaye ne, daga riga ko, ma'ana littafin sai rigaye shi ake faɗa ko. To fa yasbiqu alaihi alkitabu, alkitabu asali littafi, fa yasbiqu alaihi, sai abun ya juya kansa, ma'ana yanzu ya juya aikin nasa. Ina fata na fahimta. Fa ya'malu bi amali ahli nar, ya koma yana aiki irin aikin yan wuta, sai ya je shiga wannan wutan. Fatara ta farko kenan ko. Ta biyu, wasu ka ce fa yasbiqu alaihi kitabu, ma'ana littafin sai rigaye shi ta can asali inda aka rubuto, in ka tafi akan wancan abun. Ina fata na fahimta. Sai ya koma kansa. Abun tambaya, to me yasa ya fara da aiki na aljannan ya canja? Ina tambayan ku. Eh?
Abu da aka rubuta tun farko a ciki.
Na?
Abu da mala'ika ya rubuta.
To ko me yasa ya kama wani aiki daban kuma ya sake koma? Shi ya tambaya ai. Ina so in baka ba za ku fahimci karatun ba.
Wataƙila ya tashi a gidan da ake ayyukan nan.
To da haka shi yasa na ce wannan gun yana da rikitarwan gaske. To da haka yanzu Ma'ana kaga ya ce lallai ɗanku yana aikata aiki na 'yan aljanna, har tsakaninsa da ya mutu da zai shiga wannan aljannan. Fa yasbiqu alaihi alkitab ko, sai littafin sa riga ya shi ko, to shi da kansa ne yake canja wannan aiki. Ina fata na saboda zama zaɓe ne, da yana abu aiki na gari, sai fada da kuma ya aiki wanda ba na gari ba, sai je shiga wuta. Ma'ana na kwana nuna mana taka tsantsa ne wajen aiki da aka umurce ka da shi, sannan da abun da ake buƙata a yi shi. Ina fata ana fahimta ko? To amma idan da ya tafi akan asali inda aka rubuta, to yadda aka ɗauko haka zai tafi, ba zai canja shi ba. Ba an ce fa yubba bi kadbiriki wa ajal wa amali ba, an rubuta me ya canja aikin? To tun da an riga an rubuta, ya me ya canja aikin? Eh, shi ya canja. Ina fata na fahimta. To don haka a sai aiki mutum shi ke canja aiki, amma Allah ba zai ɗora ka akan wani abun da ba shi ba. Ina fata na fahimta ko? To don haka wannan shi na ga gudun yana da sarƙaƙiyan guri ne sosai. To don haka haka za ku fahimci wannan gurin. Fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ayin nar fa sai je shige ta. Inda tun fil azal shi dan wuta ne, to ba zai karambanin wannan aikin yadda yake daban yake. Ina fata na fahimta. Yace na Yawwa.
Programming. Programming.
Shikenan, kaga in ya zo abun nan shikenan. Yace wa inna ahadakum, ya ce lalle ɗayan ku, la ya'malu bi amali alin nar, yana aikata aiki yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, har tsakanin tsakanin wannan wutan, illa dira'un, ba wuce take da mana da ya mutu da ya zama dan wuta. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, shima a kitabu littafi, fa yasbiqu alaihi, sai juya kansa, ma'ana shi ma ya canja aikin yanzu. Fa ya'malu bi amali ahli jannati fa yadkhulaha. Shine fa dhakkir, tunatarwa yana da amfani, yana tsama mutane daga cikin wani abun da ba shi ba. Ma'ana da ya zaɓi wani aikin banza, to ya canja. Da ka wani kuma yana aikin nagari, idan ya samu wani alamun lasani wanda yake da daɗin baki da juya da murda ayoyi ko hadisi, sai ya canja mutane nan ma. Ina fata ana fahimta. To shi ma sai ya je aikata aiki irin na 'yan aljanna, wato fayarkula, sai ya shige ta. Rawahul Bukhari wa Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Ina fata ana fahimta. Amma kun fahimci gurin ɗin da kyau? In wani ba fahimta ba ya tambaya. A can wannan gurin ɗin, don gurin yana da sarƙaƙiya ne. To mu je a hadisul khamis, hadisi na biyar. An ummil mu'minina, ako daga ummil mu'minina, shine Ummi Abdullahi, Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha. Aisha ta haifu da manzon Allah ne? Tambayan ku nake. To me yasa ake kiranta Ummu Abdullahi ko ba ta haifu ba? Eh, na me yake me ya haka? Sai tambayan ku, me yake faruwa?
Ce ba ta yi da manzo ko ba ta taɓa wani aure ba.
To me yasa ake kiranta da Ummi Abdullahi? Eh, magana biyu ne. An ce babu laifin mutum ka yi wa kanka laƙabi abu kaza ko ummu kaza kafin ka haifu ko baka samu haifa, wannan babu laifi. Abu na wasu kuma suka ce kamar yadda wannan ya faɗa, akwai Abdullahi ibn Zubairu, ina fata ana fahimta ko? To suka ce shi ne sa ake kiransa da Ummi Abdullahi. Wasu suka ce a'a, kawai da inkiya ne aka sa mata haka. Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. To don haka wannan shine kenan ita kuma lakabinta. Qalat, tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa man adasa fi amrina hadha, duk wanda ya kago fi amrina hadha, a cikin wani al'amarin namu na addini, ma laisa minhu, abunda babu a cikin addini, fa huwa raddun, za a mayar masa ne. To shi yasa wasu suke zagin Aishan dan mara albarka, saboda ya rawaito hadisi idan ka kago wani abu da ba shi ba. Ina fata ana fahimta. Har irin kwatance da ake mata mana wanda ya wuce gona da iri, wanda ni ba zan iya faɗa ba. Ina fata ana fahimta. Malam, duk soka da manzon Allah, in ka iya iyalan gidanka fa banza ne. Ina fata ana fahimta. Annabi aka tambaye shi mata wa ya fi so, ya ce Aisha. Wajen maza ya ce babanta.
Sannan ka zage ta, ka zagi babanta, sannan ka ce kai kana son alin manzon Allah, ƙarya ne. Ai abun da manzon Allah yake so shi ya kamata ka so. Eh, ai malam, duk masoyin manzon Allah na gaske, in dai yana buƙatar abu, ko da ranka baya so ka yi shi. Wani sahabi saboda son manzon Allah suna tafiya hanya fa, manzon Allah ya taba biyan bukatansa a wani ƙarƙashin wata bishiya. Yana dawowa wata ran yana tafiya da mutane, sai ya tsaya a gurin, ya cire wandonsa kawai ya sake mayar. Suka ce, a wani irin hauka ne? Ce a'a, ba na so in ga annabi abu ban yi shi ba, muna tafiya ne ya biya bukatansa, shi yasa ni ma ina so in kwaikwaye shi. Kaga wannan shine sunna kenan, ina fata na fahimta. To amma yanzu ana rikidar mana da wasu abubuwan da ba shi ba, ina fata na fahimta. Har idan kai magana ka zama abun zagi, ina fata na fahimta. To don haka mu yi taka tsantsa. Shine ce man adasa, duk wanda ya farar da fi amrina, a cikin wannan lamarin mu, shine wannan addini, ma laisa minhu, abunda babu shi, fa huwa raddun, za a mayar masa. Ina fata na fahimta. To shi yasa kullum nake magana da na yi lecture kwanaki nace kar ka yadda ka yi aiki da baka san hukuncin Allah a ciki ba. Wala malam, duk ibada da zaka yi, komai kyau ɗinsa, ka tabbatar lallai umurnin Allah, umurnin manzon Allah ne ya zo akan doka. Amma in dai ba haka ba, to wallahi za a mai da shi. Idan kai kaje da nakan, to sai kaje, in Allah ya ga dama zai baka lada ya baka, amma dai an san lallai babu, baya cikin tsari. Shi ta kwanaki na mana misalin da wani a littafi shi Usman Dan Fodiyo, wani malami da yake tasbih bayan sallah ɗari ɗari. Malami ne, yanzu zaka ce tasbih bai da kyau ne? Yana da kyau, amma ɗari ɗari yake na bayan sallah. To da Allah yake so shi da alkhairi, aka yi mafalki ana ba da ladan tasbihi. Shine kullum nake nuna mana inda ibada wanda Allah ne ya tsara, wanda annabi ne ya tsara a yi shi, akwai mala'iku musamman da suke rubuta wannan ibadar. Wallahi akwai. Inda za ku gane, yana wannan tasbihin ya daɗe yana yi, sai aka nuna masa kiyama ta yi a bacci fa, da Allah yana son sa da alkhairi, mala'ika yana shela yana cewa to duk mai tasbihi bayan sallah 33 uku ya zo ya karɓi lada. An zo ana karɓa, ana karɓa, ana karɓa, gudan suka kare ba kira sunansa ba. Mala'ikan ya juya sai ya tambaye shi, a ni kan baka kira sunana ba? Ya ce masa to nawa kai? Ya ce ɗari ɗari. Ce a annabi kan 33 uku ya ce yayi, amma ka je ka nemi wanda ya ce ka yi 100. Sai ya farka, daga nan ya tuba. To shi yasa duk kyautata abun da za a kyautata maka, a nuna maka wannan abun kaza ne, ai wane maƙi manzon Allah kaza ne, kar ka damu. Ina fata na fahimta. Kai da kai abun da aka ɗaura ka akai. Ina fata na kaga wannan yayi aikin banza. Saboda me? Duk ibada inda na Allah ne, wallahi akwai mala'ikan da ke rubutawa. Yace to kai ko ka je wanda ya ce kai din, ka je ya baka lada. Sai ya fata shi daga nan ya sauka. Sannan mutane da ya ce su masu daina yi. Yanzu 33 da 100 wanne yafi yawa? Eh, to shari'an ba yawan yake duba ba, ana duba abun da aka ɗaura ka akai ne. Ko guda ɗaya ne annabi ya ce kai ka yi shi, yan annabi ya ce kai dubu, kai dubu. Ɗaya kenan. Ko abu na biyu, amma da zai koma gefe ya zauna yana tasbihin din, ko dubu zai samu lada. Ina fata da bayyana. Saboda me? Inda shari'a ta ce maka kar ka yi abu, to kar ka yi shi. Ɗaya kenan. Abu na uku, idan za ka ƙago wani abun da na samu lada wanda ba shari'a ta ƙago ba, sannan kuma wanda ba annabi ne ya ƙago maka ba, ka yi shi, shi ma akwai damuwa kai. Inda ibada kake so ka yi, ai ibadan da aka yanzu abun da annabi ba mu san mu shi mu gama shi ba, to shi baka gama ba kuma zaka kama wani abu daban. Ina fata ana fahimta ko. To don haka shine ya ce fa huwa raddun, za a mayar ma. Bukhari ya rawaito da Muslim. A wata ruwa ya ce li Muslim, man amila amalan, duk wanda aikata aiki, laysa alai amruna, babu umurnin mu, za a mayar. Inda aiki da za a samu lada fa, inda aiki da za a samu lada ba samu umurnin manzon Allah akai ba, to fa ya ce ta wannan za a mai da shi. Ina fata ana fahimta. To da shi yake nuna mana duk abin da zaka yi malam, wallahi ka yi taka tsantsa. Ina fata ana fahimta. Taka tsantsa zaka yi, gara maka tsaya akan abun da an ce kai shi, kar ka je ka sha wahala ka je can. Imam Malik ya ce idan ka samu magana na ta saba da ta manzon Allah, ya ce wallahi ka bar shi. Saboda mai kar ka je kiyama ka ce manzon Allah ne ya ce ka yi shi. Malam, duk malamin nan haka suka faɗa, dukansu. Abu Hanifa ma haka suka ce in ka samu magana ta saba da ta annabi, ka bartawa ka ɗauki ta manzon Allah. Yanzu kuma mu da Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, Da ƙarfin tsiya da dole sai ka bi wani abun da ba shi ba. In kai magana sai a ce maka kai maƙiyin manzon Allah ne. Ina fata ana fahimta. Malam, wanda zai nuna maka ka bi Allah, ka yi manzon Allah, wallahi shine masoyinka. Ina fata ana fahimta ko? Amma in kaga kuma zaka bi wani abu ne ba abun nan ba, ba hana ka ba. Ina fata ana fahimta. Duk abun da kake mara, idan kaga shine hanyar tsiran ka, ka bi. Ina fata ana fahimta ko? Inda kana abu kaga wannan shine hanyar tsiran ka, ba mai hana ka. Kai ba akwai ramatul ran da za a raba tsakanin gaskiya da ƙarya ba? To shi yasa kai mai da haka kamalar da kanka. Ga lokaci yayi ko? Wa barakatuhu.